أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 21 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1443, da kuma shine zo daidai da 21 ga watan 6 miladiya ta 2022. Karatun littafin Ahalari, mun da kuma magana akan sunnonin sallah ko har mun yi guda 15 a satin da ya gabata. Za mu tashi a na 16, aljaharu bisalami. Na daga cikin sunnonin sallah shine bayyana sallama idan za ka yi sallah, idan za ka fita a sallah. Lokacin da na gama sallah ta gaba ɗaya, cewa da nake assalamu alaikum ko assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wannan bayyanawan muryan ya fita sunna ne. In kenan zan yi sallama a sallah sai na yi sallah ta yi, na dai faɗa assalamu alaikum ɗin ayi, amma murya bata fita ba, to sallah ta yi. Tunda ya halatta ka yi karatun Fatiha, Fatiha ai rukuni ce ai, ya halatta ka yi ta a surance a salolin azahar, la'asar, ɗayan magariba, biyun isha'i, kuma sallar ta yi ai. To haka ma sallamar. Shi yasa ma yake cewa wannan ya shafi limami ne da kuma aljaharu bisalam, yawwa bayyana sallama ya shafi sunna ne ka bayyana sallama, ya shafi limami kuma ya shafi mamu. Idan limami zai yi sallama a sallah zai ce assalamu alaikum, ya jiyar da kansa, ya jiyar da wanda yake ja sallah. Mamu ma haka idan zai fita a sallah zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum na fita a sallah, ya bayyana shi ma sunna ne. Mai sallah shi kadai shi ma hakan nan ya ce assalamu alaikum, da shi limamin kansa yi, bai da wani limami shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Wa'il ibn Hujrin ya ce na yi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzala ya kasance kan yi sallama a gefen damansa sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gefen hagu, gefen dama ɗaya, gefen hagu ɗaya. Idan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi yayi. Idan kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, shi ma yayi. Wanda ya ƙara wa rahmatullahi wa barakatuhu ya fi wanda ya tsaya assalamu alaikum wa rahmatullahi dada. Ƙarin wa barakatuhu, ƙarin alkhairin Allah su ƙara taruwa a kanka. An gane assalamu alaikum, kawo bayin Allah addu'a cewa amincin Allah ya tabbata a gare su, da rahamar Allah ta tabbata a gare su, da tarin alkhairin Allah su tabbata a gare su. Wannan addu'a da ka musu din, kai ma kana ƙara samun lada. Shi Wa'il ibn Hujr yake cewa sannan manzo Allah in ya faɗi wannan zai yi sallama yana jiyar da mu, mu da muke bayan sa. Kenan kai da kake bayan annabi zaka ji, musamman ma sahun da ke bayan manzo Allah kai tsaye suna ji. Lokacin da yake babu speaker, babu irin mukabbira, wannan speaker da muke amfani da su, amma annabin yayi sahun bayan shi za su ji, za su yi su ma su ji yadda na bayan su, hakan nan za a dinga har a ji na ƙarshe. Na 17, qauluhu wassalatu ala rasulillah, sai kuma yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Sunna ne a fiqhun malikiya Yin yiwa manzon Allah salati sunna ne a tahiyar ƙarshe. Malikiya suka ce banda tahiya ta farko, a tahiya ta biyu ne ake wa manzon sallallahu alaihi wasallam salati. A sallah mai raka'a uku kamar magariba da sallah mai raka'a huɗu kamar azahar, la'asar da isha'i. Amma a sallar asbahi da yake tahiya ɗaya ake mata, suka ce a nan sunna ne kawa manzon sallallahu alaihi wasallam salati. Malikiya suka ce da Malikiya da Hanafiya, Imam Abu Hanifa suna ganin a tahiyya ta farko ba za ku Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba. Suna da hujjar su. Har Hanafiya sun dan matsa ma, suka ce idan ka gama tahiyyarka sai ka ce Allahumma salli, sai ka tuna ashe ba ya tahiyya ta farkon nan, sai ka miƙe, suka sallata ɓaci. Sun matsanta sosai ma, sun matsa, suka je yake da kai ƙari a cikin sallah da gangan. Malikiya suka ce yukrahu, an kyamatan maka yi wa manzon Allah salati a tahiyyar farko. Hujjar su a nan shine hadisai da yawa daga sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana sallah, tahiyyar manzon Allah ta fari Annabi baya jimawa. Iya zaman da manzon Allah yake shine kaman ka iya cewa manzo Allah yadda ka san ya zauna akan duwatsu da suka ɗauki zafi ne. Wannan ruwaya ce ingantacciya ta hadisi. Rawi yake cewa idan manzo Allah ya zaman tahiyya ta farko yana gaggawan tashi yadda ka san kaman ya zauna akan duwatsu ne masu zafi. Da haka za ga daga ya zauna yayi dan zama kaɗan kawai zai miƙe. Suka ce tunda dai manzo Allah baya jimawa, kaman ya zauna akan duwatsu masu zafi ne yake tashi, iya abin da yake na iya tahiyyar ne kenan, baya ƙara da salatin annabi. Inda yana ƙarawa, rawin ba zai ce annabi yana gaggawan tashi kaman ya zauna kan duwatsu masu zafi ba. Kun ji hujjar Malikiya? Imam Shafi'i a cikin littafinsa Al'ummu da shi da Imam Ahmad ibn Hanbal, su kuma suna ganin cewa da tahiyya ta farko da tahiyya ta biyu dukkan su ana manzon Allah salati. Suka ce yi wa annabi salati a tahiyya ta biyu wajibi ne. Imam Shafi'i al'ummu ya ce dole ne. Idan kai sallah baka wa annabi salati baka ka ce sallah ka ta lalace. Dan na daga cikin abin da manzo Allah ya karantar, idan ka zo kana sallah, idan ka yi tahiyya, manzo Allah ya ce ka roki tsarin Allah daga abu guda huɗu, sannan ka min salati. Yace tunda manzo Allah ya faɗa ai ya zama dole. Mun ji wannan? Yace idan baka ya zama dole. Yace kuma to abin da ya baka dama kai a tahiyya ta biyu, in ji Imam Shafi'i, ya ce ita wannan damar kuma ta baka kai a tahiyya ta farko. Yace saboda tahiyya ta farko da tahiyya ta biyu kusan duka abu ɗaya ne. Kenan yadda kake da dama kai a tahiyya ta biyu, kana dama kai a tahiyya ta farko. Ce sai dai amma yi a tahiyya ta farko sunna ne, a tahiyya ta biyu wajibi ne. Hujjarsa ya ce Allah da kanshi yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da kansa da mala'iku suna yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku da kuka imani, ku yi salati da aminci ga wannan manzo sallallahu alaihi wasallam, ku roƙan masa aminci da taslimi wajen Allah. Yace tunda Allah ku umarni ya bayar, inda Allah umarni ya bayar, Annabi kuma ya ce a sallah kamai salati, ya ce ai umarnin ya zo sallar ai. Yace umarnin tunda ya zo sallar, abin da yake kan umarnin a tahiyya ta biyun me ya cire shi a tahiyya ta farkon? Kun ji hujjarsa? Shi dan gida ne ai. Dan gida ne ai, ka gani. Jikan kaga Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib ne ai. Yana da jinin annabta. Daka shi abin da gidansu ne dama. In ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, yana ciki ai. Eh fa. Sosai ma shi yasa wani ya taba bulaguro. Da ya bulaguro ya je riƙe yayi yawa wacan da'awa sosai. Ya je wata ƙasa ya tsaya yana sallah. Wani mutumi malami ne. Ya tsaya ya kalli Imam, bai sai Imam Shafi'i ba. Ya tsaya ya ga yana sallah, ya ce wallahi ban taɓa ganin mutumin da yake sallah daga kabbararta zuwa sallamarta irin ta manzon Allah irin wannan mutumin ba. Imam Shafi'i ya sallama sai ya ce kai da baka san wannan bai ce ban san shi ba. Ya ce ai shine Shafi'i ai.
Yace wai Shafin ya ce shine jikan jikan Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib. Ai shi jinin dama jinin ma nasu ne. Da haka yayi sallah da ta kakan kakan shi ne. Mun gano sannan? Da haka shi yana ganin cewa dole dole kawai manzo Allah salati wajibi, idan baka yi ma sallah tana ɓaci. Sannan salatin da aka ce kuma sallallahu alaihi wasallam shine salatul Ibrahimiyya. Akwai hadisin Abi Mas'ud al-Ansari ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo majalisin mu, muna majalisin Sa'ad ibn Ubada. Sai Bashir ibn Sa'ad ya ce ya manzon Allah, Ubangiji ya ce maka salati da sallama. Ita dai sallamar mun sani cewa assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya nabiyallah, wannan mun sani. Amma shi salatin ya yake? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shiru, har mutanen da ke wajen suka fara zargin cewa me yasa ka tambaye shi, wa ya saka, gashi ka wata annabi rai. Sabai ba sa so su ga wani tabaran manzon Allah ko kaɗan, dan Allah zai iya jeho bala'in da zai duka ke duniya ai, ko kuma Allah ya kira sunanka cewa minan nasi, daga cikin mutane sun suratu Bara'a, daga ji an kawo sifarka, akwai masu tambayan manzon Allah kaza, a saka cikin munafikai. Akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai wani atishawa. Da yana atishawa sai wani ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa mubarakan alaihi kama yuhibbu rabbuna wa yardahu. Wani atishawa sai ya ce alhamdulillah. Sai wani ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa mubarakan alaihi kama yuhibbu wa yardahu zuwa ƙarshe. Manzala da sallama sai ya ce man allazi takallama fi salati, waye magana na sallah? Sai sabai suka yi shiru. Annabi ce waye magana da zana sallah? Sabai kowa ya tsim. Waye magana na sallah? Shi wanda ya magana sai ya ce ya rasulullahi gani. Ya ce amma wallahi ya manzo Allah ba abin da nufata sai alkhairi, ban nufaci na mara kyau ba. Annabi ya ce kalmar da ka faɗa na ga mala'iku 30 da ɗoriya sun zo suna so su ɗauka su kai wa Allah, waye zai fara ɗauka? A wata riwaya kowa da alƙalaminsa da tawada, waye zai fara rubuta ta? Girma abin da ka faɗa ya fi ƙarfin mala'iku 30 su rubuta. Eh fa sabbai suna takan tsanda, kaga yanzu magana farko da annabi yayi suna tunanin annabi ya ɓaci ne yayi, shi yasa kowa ya tsim yana gudun kada a ce wa minhum daga cikin su. Eh, akwai munafikai masu kaza masu kaza. Sabai ba san ɓaci ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah yake cewa man azani faqad azalla. Duk wanda ya kuskure bata mai rai to wallahi ya bata Allah rai ne. In ka bata manzon Allah rai to ka tsokana Allah ne. Dan ba za ka taɓa ta manzon Allah rai ba sai abin da ya shafi isa da saƙon Allah yi. Shi a karan kansa me zai maka ballanta ka bata masa rai, innaka la khuluqin azim. Ba za ka ba zai ma maka ba ma ai sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai can ya ce ulu ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala ali Muhammadin, da iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyalan gidansa malamai suka ce su ne Ali Aqil, Ali Abbas, Ali Ja'far. Iya wanda suka musulunta su wannan salatin ya shafa, banda sauran su Abu Jahal, banda su sauran tawagar gidan wanda ba su, banda su na su Abu Talib duk ba sa ciki su. A eh ƴaƴan shi yawa shi din karan kanshi ba, amma sai na Ali suna ciki. Ali Ali bari ƙwarar da gaske, Ali Ali, Ali Abbas, Ali Jafar, Ali Aqil, su wani tawaga suna ciki, amma su arnan ba sa ciki. A cikin nan da kace Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, matan manzon Allah suna ciki. Tawagar manzon Allah ai tawagar faru su ne iyalanka. Yanzu idan ka ga ko bulaguro aka ce ka ɗebo iyalanka, za ka ɗebo wani ka kawo mana iya iyalanka za mu musu abu. Ai ba za ka je ka ɗauko babanka da mamarka ce ga iyalaina ba ai. Sai dai kawo da matarka da yaranka ce ga iyalaina, mamarka da babanka ai su iyayenka ne. Muna ganewa? To matan mutum suna cikin iyalansa. Kama sallaita ala Ibrahim, ya Allah kamar yadda kai tsira, kamar ya Allah yadda kai salati ga Annabi Ibrahim. To a nan malamai sun yi ja'in ja wajen yaya manzon Allah zai ce ya Allah kai salati ga Annabi Muhammad kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim. A zahiri aka ce ya Allah ka yi min abu kamar yadda kawawa ne, ka nuna cinan wanan ya fi ka.
Haka ne Allah kamun abu kamar da kawawa ne. Kenan kana ne wanda kake ƙoƙarin kamanceciya da shi kenan ya fi ka. Amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Annabi Ibrahim ai. To yaya manzo Allah ya faɗi wannan? Malamai sai da maganganu guda huɗu manya manya kan wannan. Annawawi a cikin shan da Sahih Muslim ya kawo wannan maganar, Masal Ismin a cikin shan da Sahih Muslim, Al-Qadi a cikin shan da Sahih Muslim, Masal Ismin. Malamai da yawa duk sun kawo wannan gabar cewa Annabi ko dai ya faɗi cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim ne, mai yiwa manzon Allah a lokacin ba a gaya mishi cewa ya fi Annabi Ibrahim din ba ne. Mun gane? Mai yiwa zai yi lokacin da aka bashi salatin Annabi ba a gaya masa cewa ya fi Annabi Ibrahim din ba. Mun gano abin? Ɗaya. Fassara ta biyu malamai suka ce ko dai tawazu irin na Annabi. Tawazu, manzon Allah mutum ne mai tawazu ƙwarai da gaske. An gane? Har da kanshi yake cewa la tasubbu, la tasubbu, kada ku yadda ku zagi Yunus, la tasubbu Yunus ibn Matta. Manzala ce kada ku yadda ku zagi Yunus dan Matta. Annabawa gaba ɗaya ƴaƴan ubanni suke. Ƴaƴan ubanni suke. Idan sai ƴaƴan ubanni, manzala yake cewa uwarsu mamarsu daban-daban. An gane? Amma babansu ɗaya. Kinan aqidar su ɗaya, amma shari'o'insu daban-daban. Shine ma'anan mamarsu kowa daban da shari'o'i daban-daban, a babansu ɗaya. Kaga nan a nan kana biya ya daidaita annabawa duka. Allah da kanshi yayi haka ai. Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbih, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi la nufarriqu baina ahadin, ba ma rarrabe tsakanin wasu annabawa Allah, dukkan su mun yadda annabawa ne, amma da kanshi Allah ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Kenan Allah madaukin sarki ya nuna maka akwai fifikon, akwai inda ba a yi duka fifita annabawan ba sashi akan sashi, amma akwai inda kuma annabawan fa wani yafi wani. Sai suka ce tawadu ne irin na annabi. Fasara ta biyu, wasu suka ce a'a, ai a nan salati manzon Allah yake. Allah ka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salati kamar yadda ka wa Annabi Ibrahim da iyalan gidan shi salati. Shi a ce kamun abu kamar yadda ka wa wani, kenan salatin ne kawai manzo Allah yake su zama iri ɗaya. An gane? Kamar yadda Allah kama Annabi Ibrahim salati, Allah ni ma ka min salatin. Kamar yadda nace wani ka gaishe ni da ka gaishe da wani, in na zo nace wani ina kwana lafiya, an tashi lafiya, ya ce wani ya barka da asuba, sai ka ce ka mun gaisuwa irin yadda ka wa wani. Yanzu kaga ke ina son ce kaman irin yadda ka faɗa masa haka nake so ai. Ina kwana, an tashi lafiya, an gane irin wannan nake so ba? Kenan babu fifiko tsakanin mu, abin da ka faɗa shi nake so ka faɗa mu. Kenan Allah kamar yadda ka Annabi Ibrahim salati, Allah ni ma kamun. Wasu malamai suka ce ba wannan bace mafitar. Mafitar tana kan Allahumma salli shi Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim din ba a nan ba ne fifikon yake. Tsakanin manzo Allah Annabi Ibrahim, Annabi Muhammad ya fi Annabi Ibrahim. Amma me yasa manzon Allah ya ce Allah ka min salati da iyalan gidan Muhammadu kamar yadda kawai Annabi Ibrahim da iyalan gidan Annabi Ibrahim salati? Manzo Allah yana so Allah ya masa tarin albarka da tarin alkhairai irin yadda yawa iyalan gidan Annabi Ibrahim ne. Kenan ka iya cewa kamanceceniyar ba ta manzon Allah Annabi Ibrahim, a'a, fifikon manzon Allah yana so ya nuna fifikon iyalan Annabi Ibrahim da fifikon iyalan gidan manzon Allah. Ittifaqan iyalan gidan Annabi Ibrahim ai sun fi iyalan gidan manzon Allah fifiko. Me yasa? Annabawa ne. Ko? Abul anbiya. Duk annabawan banu Isra'ila gaba ɗaya Annabi Ibrahim ne babansu. Shi ya haifi Annabi Ishaq, shi ya haifi Annabi Isma'il, Annabi Ismail ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya haifi Annabi Yusuf, Annabi Yusuf a wannan gidan su Binyamin, ƴaƴan Annabi Yaqub guda 12 nan tsatsan banu Isra'ilawa, duk annabawan banu Isra'ilawa gaba ɗaya a wannan tsatsan suke. Mun gano karatun? Gaba ɗaya annabawan banu Isra'ilawa dukka a wannan tsatsan suke. A ta gefen Annabi Ismail sai aka samu wadda kuma shine fiyen halitta mun sallallahu alaihi wasallam. In ka duba tawagar annabawa da ke gefen Annabi Ibrahim, ka kula duk annabawa gaba ɗaya har shi kanshi manzon Allah ai jikan Annabi Ibrahim ne. To manzon Allah fifikon da yake Allah ka yi wa iyalan gidana salati kamar yadda ka wa iyalan gidan Annabi Ibrahim, kenan irin tarin albarka da tarin alkhairai da tarin alkhairai da ka sa a iyalan gidan Annabi Ibrahim, Allah ka sa a gidana ko da babu annabawa.
A nan ne fifikon yake. Mun gane fifikon? Yanzu ga fifikon ai clean ai. Kenan fifikon da manzo Allah ya faɗa din yana nan, amma a iyalan ne ba a karan kanshi ba. Wannan shi fassara da malamai suka yi. An gane su duka? Yawwa. Wa barik ala Muhammadin. Allah kai albarka. Idan aka ce albaraka, Usaimin ya ce daga albirka ne. Shi ake cewa albirka kasratul khair. Yasa ake cewa tafki ma birkatun. Saboda a cikin tafki zaka samu kifi, zaka samu tarwada, karfasa, ruwan sha, gishiri, kanwa, an gane ai. Tana da alkhairai masu yawa. Allah ka wa manzon Allah tarin albarka. Wannan salatin ta da zaka gane dukkan zikiri tauƙifiya ne, babu ijtihadi akai. In aka ce maka wannan abin zikiri ne, Allah ne ya saukar da shi, to yadda aka ce kai haka zaka tsaya, ba a yadda ka ƙara komai ba. Kaga inda a ce akwai ƙari, da a nan kai sai ka ce to ya manzo Allah ya kira sunan shi haka babu wani Rasulullah sayyidina, ya ka ce Allahumma barik ala sayyidina Muhammadin ko? Annabi ya fi ka sanin sayyidina din, ya fi ka sanin Rasulullah, ya fi ka sanin Nabiyallah, amma sai ce Allahumma wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Allah ka yi albarka ma iyalan gidan Muhammadu, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka ma iyalan gidan Annabi Ibrahim. A Shaukani a cikin al-Awtar, juzi na farko, muqaddimarsa, shafi kamar na 26, ƙwarai da gaske, yake cewa an ka kula a wannan salatin manzon Allah akwai wani darasi da ake nuna mana. Allah cewa ya inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. Allah da mala'iku suna salati ga Annabi Muhammad, haka ne? Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Ya ku ɗaukar imani, ku yi wa manzon sallallahu alaihi wasallam salati. Asali tunda ce akai kamar salati, da bai kamata ka ce Allahumma salli din bai. Idan ka ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah ka wa annabi salati. Yanzu a nan addu'a kake yi. Addu'a da kake ba kana manzala salati kai tsaye ba ne. Allah kake roƙo ya wa annabi din salati. Kun kula? Allahumma ya Allah salli ala Muhammadin. Allah ka wa annabi din salati. Kine kai ba kai kake wa manzo Allah salatin kai tsaye ba. Kun gane karatun ai? Ba kai tsaye kake wa manzo Allah salatin ba ai. Yanzu kaman addu'a kake kai wa salatin zuwa ga Allah, Allah sai ya wa manzon Allah, haka ne? Shaukani sai ce me sirrin da ke cikin wannan addu'ar kenan? Yace hikimar shine dukkan kima da darajar mutumin da ta kai Allah da kanshi ya mai salati, kai baka isa ka mai salati kai tsaye ba. A inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna, Allah yayi kai tsaye, kai ma kai kai tsaye, kai asuwa. Shi yasa shi da Allah ya kai yayi, sai ka miƙa wa Allah shi Allahumma Allah na miƙo salli alaihi. Kun ga karatun abu? Yawwa, tunda Allah yana yi kai tsaye, to kai baka yi suka kai tsaye ba, sai dai ka miƙa wa Allah, Allah sai yayi. Shi yasa ake ce, shi yasa baka ce salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala, baka faɗa ka ba, kaga ce Allahumma ya Allah. Shi aka yi mai salati, amma sai ka sa ya Allah, saboda kai ba zai kai tsaye ba. Wannan shine fiqhun da Shaukani ce a cikin al-Awtar. Fil alamina, ya Allah cikin dukkan halittu, innaka hamidun majid, Allah kai abun godiya ne, majidun, Allah kai mai girma ne babba. Kalmar almajidu tana nuna girma da babban abu, yasa ake cewa dhul arshil majid, Allah kai ne ma abocin al'arshi babba. An gane almajidu shine alkibar, babba. Wasalamu kama alimtum, annabi ce amma kuma sallama ai kun santa, assalamu alayka ya rasulullah, assalamu alayka ya nabiyallah. Idan kai sallah ana so da ba wai sai wannan sigar ba, duk sigar salatin Ibrahimiya idan kai salati yayi, sallah tayi, salati yayi. An tambayi Ibn Baz cewa idan mutum yanzu bai yi salatin Ibrahimiya ba, sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Kaga Allah ya ayyuhal ladina sallu alaihi wa sallimu taslima, ai shine ka juyar kace Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim din ai. Kun kula? Sai ce a babin yi wa manzon Allah salati, kai wa manzon Allah salati, amma ya ce a cikin sallah wannan ba gurbin sa ba ne. Dan shi manzon Allah an tambaye shi ne sai ce ga salatin da za ku mai, A wannan gurbin to wanda manzo Allah ya koyi maka shi aka fi so kai. Mun gane? Aka to wanda ya fa sallar shi ta ɓaci, sallar shi bata ɓaci ba. Saboda shi yana daga cikin malamai suke ganin salatin manzo Allah sallah din ba wajibi ne wanda wajibi shi ya kai ya bata sallah. An gane? Sai dai ka bar gwaban abu mai girma. A daga cikin malikiya akwai wanda suke ganin ka iya cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadin. Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar yake cewa wannan ƙarin na warham Muhammadan da ake ƙarawa ya ce bai da asali a hadisin manzo Allah ko ƙwaya ɗaya. Wasu daga cikin malamai ne kawai suke ganin dai kyawun abin suka sa shi, ya ce ita kuma ibada sallah daga farkonta zuwa har sallama ba a yarda adam yau Allah kwaskwarima ko ƙwaya ɗaya ba, iya abin da aka saka shi ake so ka yi, saboda wani abu ne na bauta tauƙifiya ne daga farkon zuwa ƙarshen shi ga yana da iyaka. Na 18, as-sujudu alal anfi. Malam sai ya ce sujada akan hanci, wal kaffaini da tafukan hannaye biyu, war rukbataini da gwiwoyi biyu, wa atraful qadamaini da sassan cikin yatsun kafa, shi ma ya ce sunna ne. To magana mafi inganci game da sujjada akan wayannan gaɓoɓi guda bakwai ba sunna ba ne, wajibi ne. A malikiya idan zan yi sujjada sai na kafa goshi na haka, hanci na bai taɓa ƙasa ba, a malikiya sujjada ta yi ko da babu larura. To amma annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi fa, hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce umirtu, Allah ya bani doka, Allah ya umarce ni an asjuda, in yi sujada ala sab'ata azumin, akan kasusuwa guda bakwai. Ibn Hazmin a cikin Al-Muhalla bil Athar yake da kuma Ratibul Ijma' yake cewa duk inda ka ji Allah madaukin sarki ya ba wa manzon Allah umarni, ya ce wannan umarnin wajibci yake nunawa. Ba inda umarni nuna cewa mustahabbi ne, sai in an samu karina da take nuna cewa mustahabbi ake nufi ko sunna ake nufi, amma duk umarni asalinsa wajibi ne. An gane? Yanzu misali, laula ana shukka ala ummati la amartuhum bisiwaki ma kulli salatin. Kaga yanzu laula ta zo ai ba dan karan tsananta al'ummata ba, da na umarce su. Yanzu wannan umarnin ba dan an samu wancan, ba dan karan tsananta al'ummata, da umarni yana a matsayin wajibi. Da dole dole zaka sallah sai ka shuwaki, idan baka yi shuwaki ba sallah ka ba ta yi ba. Amma zuwan ba dan kadan tsananta ba shi ya tayar da abin daga wajibi ya koma mai sunna. To a nan ba a samu ba. Manzala ya ce Ubangiji ya umarce ni in sujada kan hanci da goshi. Manzala sai ya ce haka ɗaya, ga ɗaya, ga biyu, a nan nawa? Uku. Ga biyu gwiwarka nawa? Biyar. Ga cikin sassan yatsun kafafuwanka na baya nawa? Bakwai. Yace an umarce ni in yi sujada kan wayannan abubuwan. Ibn Baz ya ce idan da gangan kana sujada sai baka sa tafukan hannayenka ba, ko baka sa hancinka ba, ko ka ɗage baka sa yatsun cikin yatsun kafafuwarka ba, ya ce yana iya lalata rukuni, yana iya lalata wannan ko shine rukunin sujada. Rushewar rukunin na iya rusa ita karan kanta raka'ar. Yasa ya ce mutane dole wajibi ne sai sun kula. Idan za ka yi sujada ka tabbatar da goshinka da hancinka sun kafa a ƙasa ɗan, hannunka a ƙasa ɗan, gwiwoyinka a ƙasa, yatsunka a ƙasa, ka haɗe ƙafafuwan naka ta baya su haɗu. Wannan shine abin da musulunci ya tsara. Da haka ba wajibi ba ne, ba sunna ba ne, wajibi ne wannan. Na 19, asitratu lil imami wal munfaridi, sa sitira ga liman da mai sallah shi kadai. An gane? Shi yasa ma ya ce asitratu li ghairi ma'mumi, ko haka mai ana ya ce sitira ga dukkan wanda ba mamu ba. In ka cire ka ce ga wanda ba mamu ba, a babin sallah ai mutum uku ne, da liman da mamu da mai sallah shi kadai. In ka ce sitira ga wanda ba mamu ba, kenan da suka rage shine liman da mai sallah shi kadai. Kun gane karatun ko? Shine abin da yake nufi. Kenan sitira tana kan mai sallah shi kadai da kuma liman. Mun gane? Su wajibi sa sitira. Idan za a yi sitira, hikimar sa sitira shine saboda gudun kada wani ya zo ya wuce ta gaban kana sallah. Iya inda kake da dama a sallarka, inda shari'a ta baka dama, daga inda zaka tsaya kafafuwanka suke zuwa inda zaka sa goshinka shine iya inda Allah ya baka dama. Duk abin da ya ɗoru Daga nan zuwa gaba. Uthaymin ya ce wasu malamai sun ce za ka ƙara zira'i ɗaya daga inda za ka sa goshinka zuwa gaba, ka ƙara zira'i ɗaya. Idan mutum ya wuce ta wajen, biyu su gaban mai sallah ba, bai da ko da ba sutura. Ka gane? Ba ka nutso fa? Eh, sosai ma. Ina sallah yanzu ban sa sutura ba. In ka auna daga inda kafata take zuwa inda zan saka goshina, kawai a gaba ƙara min tsawon taƙi biyu, wuce ko ba sutura, baka saba wa Allah ba. Ni kuma shari'a bata ce min in yi tafiya in je har gaba gaba ina tare ka sai na tare ka ba. Waye sa ni? Ba hurumi na ba ne. Iya inda aka ban dama shine inda zan saka goshina, shine dama gejin sallah ta yi. Waje mafi nisa da zan amfana da shi a ƙasa a yayin sallah ta shi inda zan sa goshina ba, iya nan ne. Sitira ta daga inda zan sa goshina gaba kaɗan nan za ta tsaya, saboda masu wucewa samu daman wucewa. Amma daga nan shi yasa manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya zo zai wuce ta gaban mai sallah, annabi ya ce ka sa hannu ka tare shi. Malamai suka ce idan kana tsaye ka auna iya inda hannunka zai miƙe da ka tare shi, in ka jira iya nan ne kuma goshinka zai dira a ƙasa. Daga nan ɗin in ka auna ƙasan shi ne da goshinka zai ji, to iya nan ne gejinka. Idan ko da ba sutura kana iya wucewa, wannan babu komai babu. Amma in ya shigo nan, annabi ya ce shine ka tare shi. Idan ya ƙi, annabi ya ce ka make shi. Falyuqatilu fa innahu shaytan. Annabi ya ce shaytan ne, shaytan ne, shaytan ne cikin mutane na so ya bata ibada. Me yasa manzo Allah ya ce mishi shaytan? Suka ce saboda kamar yadda shaytan yake maka waswasi a zuciyar ya bata ma sallah, to shi kuma wannan shi ma yana so ya ja maka waswasi a aikace ne ya bata ma sallah ne. Dan lokacin da mutum yana sallah yanzu ya wuce ta gabana, dan kada rigarsa zan kalla ba, dan takalminsa, ka gane waye ne wannan tukuna ma daga kai in kalla ya ɗauke min kushuyi yayi. Kamar da shi da yake samun waswasi ta, shi ma wannan waswasin yake samun ai, tunda ya ɗauke min hankali daga inda nake kalla na fara kallon shi, yasa aka ci tuntare shi. Sannan ana so in za ka yi sutura ta zama tana da kauri, son samu kaurinta aƙalla ya zama ya kai kaurin mashi, mafi ƙaranci ya zama ya kai kaurin mashi. Tsawonta kuma ya zama ya kai majinginar bayan sirri raƙumi. An gane? Kaman tsawon wannan kujera to yanzu muke zama. An gane? Malamai suka ce tsawon bayan sirri raƙumi zira'i ɗaya ne da kwatan zira'i. Mun gane sannan? Zira'i ne ɗaya haka. Wannan hannun na ka raba shi gida huɗu, ka ƙara da kwatan shi, shine mu'akhiratir rahal, shine abin da mutanen da suke sawa a baya idan ana tafiya akan raƙumi ya zama musu kamar madogara ta baya haka wanda yake zama a kai. To ana so ya zama ya kai haka. Sannan idan za a yi sutura, ba a so ya zama suturar tana ɗauke da najasa. An gane? Ka je ka ɗauko wani po. Eh mana. Eh, ba a so ya zama suturar tana ɗauke da najasa, ba a so. Ko kuma ya zama suturar taka wani abu ne da zai dinga motsi a gaban kai ma. Za ka yi sallah sai ka zo bakin turke, sai ka ɗora akuyarka, ka sa ta a gaba za ka yi sallah, akuyarka ce suturarka. Idan ta yi nan, ka ɗan matsa. In ta yi nan, ka ɗan biyo ta. To wannan kai kawon ba a so, mun gane sannan? Ba a so ka sa abu mai motsi a gabanka. Ya halatta a yi sutura da mutum, amma idan ba zai dinga ɗaukan ma hankali ba. Mutum yana zaune daram, sai ka yi sutura da shi, wannan babu komai. Ko ba a so ka yi sutura da abin da yake ɗaukan hankali. Kamar mutum ne zai yi sallah, sai ya zo ya sa TV, TV kuma wajen talabijin ɗin inda ake kallon fina-finan, sai ya sa a gaba ya ce yana sutura, sutura yake kuma TV da suturarsa. Ka gane sannan? Kaga idan ga yana sallah sallah kallon fim fim. Eh, to sallah ba a san haka, an gane? Kuma ana so idan za ka yi sutura ya zama ka zo kusa da ita. A cikin littafin Fiqhul Muslim na Abu Ammar al-Misri, Malikiya suna ganin cewa ana so idan za ka yi sutura ka zo kusa da ita. Amma da yawa daga cikin malamai sun kyamatar da idan za ka yi sutura kada ka sa ta santanka. Mun gane? Ko da a cikin Mudawwana Ibn Qasim yana cewa kaɗan matsar da ita hagunka kaɗan, kuɗan damanka kaɗan. Saboda gudun kada wani ya tsammanin sutura kake bautawa. Misali wannan stand ɗin kyamaran sutura na ne. Kawai sai na sashi ina Allahu akbar, Allahu akbar. Yanzu wani sauko sai to kun hana bautan gumaka kuma gashi kuna bautawa itace. Ko mun gane? Yau ba a so, ana so Kaɗan kauce mara kaɗan ta gefe ko ta dama. Ko da dabba ce, ba a so ya zama ta wuce ta tsakaninka da suturarka, ko dabba ce. Balantana mutum. Akwai ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, sai zama a wata riwayar ya sa katangar ɗakin Allah ne kawai a gaban shi, garun ɗakin Allah, garin Ka'aba. Manzala sai wata yar akuya ta za ta wuce ta tsakaninsa da wannan katangar. Annabi sai yake matsawa yana tare ta dan kace ta gaban shi. Annabi ga ta matsa shi ta wuce, haka manzo Allah da ya gare da gaske ne ta wuce, Annabi yayi gaba har ya ji ya hada cikin sa da jikin garun akwai ta wuce ta bayan shi, sannan sai ya dawo. Dan malamai suka ce ko dabba ce ba a so ta wuce tsakaninka da inda sitarka take, ba a so. Amma kaga shi malam ya ce wadda mamu ne ba matsala, shi ba sai ya sa sitira ba. Malamai suka ce to shi mamu me yasa ba sai ya sa sitira ba? Abdullahi dan Abbas ya ce akwai lokacin da nazo mazala na sallah da sahabbai Amina, yace nazo akan jakata, jaka mace, yace a lokacin ma na kusa balaga, yace sai ta tsakiyar sahu ina ta wucewa ta tsakiyar sahu, ratsa wannan sahu wuce, ratsa wannan sahu, har dai na sami da zan yi sallah. Na je daure ta ta fara kiwo, ni kuma nazo na shiga sahu, ba wanda ya min magana saboda ba ta gaban Annabi na wuce ba, ta cikin sahu na wuce. To sai malamai suka ce to shi yanzu mamu waye sitirarsa? Wasu malamai suka ce limamin sa ne sitirarsa, wasu kuma suka ce a sitirar da ta zama sitirar limamin shi to ita ce sitirarsa shi ma, tunda abin da ya yi limamin sa shi ya yi shi, bai sai ya kuma sai limamin sa ya yi ba. Da haka yanzu sitirar liman ƙwaya ɗaya, mutane 1000 suna bi na sallah, ka iya cewa wannan mutum 1000 tunda ni suke bi, abin da ya shafi sallah ta ne ya shafi sallar su, to sitira ta kwari ce sitirar mutum 1000 kenan. Allah ya sa mun gane.
Ya wuce ba.
Na'am?
Da aka samu dai abin da aka gane cewa ya wuce sai nan da.
Kamar ya?
Misali, ka ga hana mutum ya wuce kuma gaba ya wuce.
Eh.
To ya shi ne?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law ya'lamu al-maru bayna al-musalli law rafa 40. Manzala ya ce da a ce law ya'lamu al-maru ma za alaihi min al-ism, da a ce mai wucewa ta gaban mai sallah ya san irin narkon balbalin bala'in zunuban da yake ɗebowa kansa. Annabi ya tsaya tsawon 40. Abu Hurairah ce la adri a 40 yawman am 40 sa'atan am 40 sana. Na manta mai manzo Allah ya faɗa, ko dai cewa awa 40 ko kwana 40 ko shekara 40, na dai manta, ana san dai 40 ya kira. Ibn Baz ya ce to kai ko da awa 40 aka ce ka tsaya akalla fa kwana 2 kenan. Yace ka san a ce kai tsawon kwana 2 masifa ne ai. Abin da zai sa a shari'a a ce kai tsawon kwana 2 ka san ba gari bane wajen Allah. Amma malamai suka ce yanzu idan da kuskure, misali irin abin da yake faruwa da mu, mutum yana sallah kai baka sani ba sai ka wuce, yanzu nan baka da zunubi. Shi da yake sallah shi ya kamata ya tare kai ma ishara, kuma shi ma bai ankaran ba sai ka wuce, kai da shi ba ku da laifi, kai baka sani ba, shi kuma ya kuskure. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, kai kuskure kai, da haka baka da laifi, shi kuma bai gani bane, Allah ba zai dora masa abu tunda bai gani ba. Amma wani kuskure da muke shine idan yanzu mutum yana sallah sai na wuce ya ce wani sallah yake ba, sai in dawo. Na ɗazu ya yi kuskure ne, yanzu kuma ya yi da gangan. Eh ba, eh aka wani yawan da muka ci an mai tasbihi ya da ya zauna ne yayi. Ya miƙe tsaye ɗan ran ya fara gadin bayan rashin subhanallah subhanallah sai da ya zauna a zaman tayyago. Da kaga yanzu ne aka yi kuskuren ai ɗazun babu laifi. Dawo da shi ne inda kai laifi. Ko muna ganewa? Dawo ne inda aka yi laifi. To Allah ya rufa mana asiri. Eh. Na'am.
Dan shi ma limamin ya sallah ya rage ga wanda suka rasa wani suka kuma ba su ba bayan suka masu ne suka limanci.
Eh. Eh. Eh, yau wato gaskiya tambaya ce mai kyau. Daga lokacin da kuke sallah da liman, sai limamin ka yi da sallah. Yanzu kai in kana cika sallah masabuki, daga lokacin da kuka rabu da liman, Sallaka ta kuma ta kai kadai. Shi yasa kake ganin ko da yanzu a sallaka zaka samu ƙari a lokacin da kai sallah kai kadai, ko zaka samu ragi qabla salam ɗinka zaka yi, ko da liman lokacin da kuka yi liman kaga ba ai ba bayan gurbi liman kai ai da haka yanzu zaka nemi sitirarka. An gane? Zaka nemi wani abu ya zanto maka sitira, ko ka sa mutum a gaban ka ya zanto maka sitira, ko kuma ka yi wani abu. Har ma akwai riwayar da manzo Allah yake cewa ɗayan ku ya sallah zuwa ga sitira, mallam da sitira falyukhatta khattan. Annabi ya ce dan bai samu sitirar da zai sa ba, ya ja layi a gaban sa, zai zanto masa sitira. An gane? Wasu malamai sun inganta hadisin, wasu kuma sauran hadisin. Manzo Allah ya ce ko layi ka ja shikenan ya zama to maka sitira. Wasu malamai suka ce ya halatta, kamar man shawo yana ganin cewa faleja udan babu laifi ka samu dan tsinke, dan tsinke ko da dan kara da ba zai kai ya zama sitira ba. In dai ka rasa ba yadda zaka yi, kawai sai ka ginda ya sha ka zama kawai sai dan yaka. Ba an da zabi, la yukallifu Allahu nafsan illa, to shikenan da kina sitira yayi, saboda ya zama larura yanzu a nan. Sai fadailus sala. To shi wancan ya kai, za mu shiga mustahabban sallah ko? To za mu dan fafata minti 15. Na farko daga cikin mustahabbai, wancan da muka gama muka ce idan baka yi ba za ka yi qabla salam. Mun gane? Shi wannan da za mu shiga kuma yanzu, idan ka yi a sallah akwai lada, baka yi ba ba qabla salam a kanka, sai dai kawa kanka asarar lada kawai. Mun gane bambancin su? Raf'ul yadaini inda takbiratul ihram hatta yuqabila al-udhnaini. Daga hannayenka guda biyu yayin kabbarar harama har su daidai da kunnuwanka. Allahu akbar. Wannan daga hannun da kake su daidai da kunnuwanka, shi wannan mustahabbi ne. An gane? Ka daga hannunka su daidai da kunnuwanka mustahabbi ne. An samu ruwaya daga Annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban, wadda wata riwaya ta nuna cewa ka daga hannunka zuwa kafaɗunka nan. Shi wai wasu na haka, Allahu akbar, kafaɗa nan da nan. Akwai riwayar as-sadr, Allahu akbar, da nan kirjinka, sadr ƙirji. Akwai riwayar kuma kunnuwa. Wanda daga cikin malamai sai yake cewa yana iya yiwuwa ruwayoyin ma guda biyu a haɗa su a waje ɗaya, da riwayar da ta ce kafaɗa da riwayar ta ce kunne. Ya ce ana iya haɗa su a waje ɗaya. Ya ce sai ya zama farkon hannunka yana da dan kafaɗarka, amma ƙarshen yatsunka yana da dan kunnenka. Mun gane sannan? Ya ce sai ga kai ga kanan wani kafaɗa kafaɗa, wani kunne kunne. An gane? Wani kafaɗa kafaɗa, wani kunne kunne. Haka ne za ka tafi. Eh, ya ce za ka yi haɗa ruwayan guda biyu na?
Kamar motsa yatsa kenan.
Eh, gawa kaman abin da muka faɗa na kaɗa yatsa da tsayarwa. Wani lokaci ka kaɗa, wani lokaci ka haɗa ruwayan duka guda biyu. Mun gane? Akwai riwayar Abdullahi dan Umar yake cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya buɗe sallah yana ɗaga hannayensa har sai sun yi daidai da kafaɗinsa. Kuma idan zai yi kabba, idan zai yi ruku'u ma sai Allahu akbar ya tafi ruku'u. In ya ɗago daga ruku'u ma sai Allahu akbar. Ya ce amma tsakanin sujjadar sai da manzo Allah baya ɗaga hannunsa. Kawai ya ɗago da Allahu akbar ba ɗaga hannu, Allahu akbar sai ya tafi. Mun gane? Akwai ruwayar Muslim ta Malik ibn Huwairis, shi kuma yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan ɗaga hannayensa har sai yayi daidai da kunnuwansa. A ruwayar Muslim yake cewa yana daidai da labban da fatun kunnensa nan. Kenan hannun ne suke zuwa daidai da fatun kunne nan. Sai ga wasu na haka, wasu na haka, wasu na haka. Mun gane? Amma ba a so a yi haka. Shi ba a so. Sannan mu gane a babin ɗaga hannu a kabbara, da namiji da mace duka ɗaya ne. Babu wani kabbarar mace daban, kabbarar mace namiji daban. Da wasu daga cikin malamai suna cewa mace ba za ta ɗaga hannu zuwa kunnenta ba, saboda kar ta ɗaga hannu da ka san mutanen da tufafin bai da girma, wannan zai sa a ga wani sassan surar jikinta ko na baka. Malamai suka ce idan dai ta saka hijabi za ta yi sallah, wajibi ta yi irin yadda namiji yake. In za ta na ƙirji fa biha wa ni'mat, za ta na kafaɗa fa biha wa ni'mat, za ta na kunni fa da namiji ɗaya duk ɗaya. Da maza da cewa sallu kamar ra'aytumuni usalli. Annabi bai ce sallar mace daban, sallar namiji daban, a duk kaɗai ne, da sallar namiji sallar mace, kowa ya sallah irin da manzo sallallahu alaihi wasallam na yi. Na biyu a cikin mustahabbi, Qawlu rabbana wa lakal hamdu lil ma'mum wal fazzi. Fadin rabbana wa lakal hamdu ga wanda yake mamu, lil ma'mumi, ga wanda yake mamu yana bin wani sallah, da kuma wanda yake sallah shi kadai. An gane? In kana sallah kai kadai zaka ce sami Allahu liman hamida, kai din kuma zaka saki cewa rabbana wa lakal hamdu. Kai kadai ne. Mamu idan limamin sai ya ce sami Allahu liman hamida, shi mamu sai ya ce rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. An gane? Amma shi liman da yake jan mutane sallah, abin da ya fi shahara daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin yana jan mutane sai ya ce sami Allahu liman hamida, su ma mu sai ce rabbana wa lakal hamdu. Shi ma mun ba zai ce sami Allahu liman hamida kuma ya ƙara cewa rabbana wa lakal hamdu ba. Mun gane karatun Malam Husaini? Dan yin bayani to tun daga ya ce na'am.
Idan mamu yana bayan mai sallah,
Eh.
liman idan ya ce sami Allahu liman hamida, shi mamu zai ce rabbana wa
Ɗaya, ka faɗi ɗaya.
Sai kuma shi mutum shi kaɗai yake sallah.
Jayyid.
Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal.
Yawwa, ka faɗi biyu. Sai wanne? A ka haba haba haba. Kar ka ba da gari da wuri mana. Sai wanne? Ka sare? Ka ba da gari? Amma ka yi saurin ba da gari wallahi. Wa zai faɗi ɗayan? Wa gwada? Malam? Gwada to. Uku ne na ga abin ba? Uku.
Za su iya cewa rabbana wa lakal hamdu wanda sami Allahu liman hamida.
Ya ai kai sai ka ruɗa abin malika. Dinari a kuma sai ya faɗa mu. Eh. Shi din dai.
Liman ya ce sami Allahu liman hamida, ya ce rabbana wa lakal hamdu.
Eh.
Mamu
Ah.
liman yana jan mamu
Yawwa, sai ya ce
sami Allahu liman hamida zai ƙara rabbana wa lakal hamdu.
Shi liman ɗin?
Shi liman.
Ko?
In kai kaɗai ne, idan kai kaɗai ne sami Allahu liman hamida zai ce rabbana wa lakal hamdu.
Na yarda.
Kamar mu yanzu muna bin ka.
Yawwa.
Sami Allahu liman hamida, mu ba sami Allah kan mu za mu ce rabbana.
Yawwa, ka faɗi biyu, to ɗayan fa. Na'am? Na'am, shi ɗayan. Yanzu ya faɗi wanda ake nema na Jamal Husaini, shi ko da kaga abin uku ne. Mai sallah shi kaɗai ya ce ɗaya. Liman yana jan mutane sallah ya ce mamus ce. Mai sallah shi kaɗai ya ce rabbana wa lakal hamdu. Ba su uku ba? Ina sallah ni kaɗai, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. Liman yana jan mutane sallah ya ce sami Allahu liman hamida, mamus ce rabbana wa lakal hamdu. Sai kuma o biyu ne?
Liman yana sallah.
Eh.
Ya ce rabbana wa lakal hamdu, mamu ma su ce rabbana wa lakal hamdu, sami Allahu liman.
A'a. Liman yana sallah yana kutsaya. Liman mutum shi kadai zai ce sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu. Liman yana jan mutane sallah zai ce sami Allahu liman hamida, mamus ce rabbana wa lakal hamdu. Akwai wani ɗayan?
Shi
Oh, biyu ne?
Wancan da aka
Cire ya ce rabbana wa
Aka wanda ake liman zai ce ni sami Allahu liman Hamidu, mamu ma zai ce sami Allahu liman ce rabbana wa lakal hamdu.
Ma baya sha sami Allahu liman hamida ai. Eh.
Shi ne yi shi kaɗai yana da zaɓi biyu ne.
Wanne?
Zai iya cewa sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, ko kuma zai iya cewa rabbana.
Liman. Na'am. Cewa me?
Shi ma mamu zai sami Allahu liman Hamidu, kuma wannan zai yi a cikin shi wannan musulmi. Wanda mamu zai yi sami Allahu liman Hamidu rabbana wa lakal hamdu.
Ya ce liman ya ce sami Allahu liman hamida. Ruwayar Sahih Muslim ce, shi yasa baka ji farkon magana ba cewa na yi abin da yafi shahara daga sallar manzon Allah. Ai shi magana ta tun farko ai. Abin da yafi shahara akwai ruwayar Malik ibn Huwairis ko Huzaifa kuma tana cikin Sahih Muslim. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan muka dago a sallah Yakan ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu. Annabi yana faɗin wannan wayar Huzaifa tana cikin Sahih Muslim, dogon hadisi. Mu ma mu sai mu ce sami Allahu liman hamida, mu ma mu ce rabbana wa lakal hamdu. Aka ce amma abin nace maka abin da yafi shahara daga aikin annabi cewa sami Allahu liman hamida, ma mu ce rabbana wa lakal hamdu. Kenan na san da wace riwayar ka gana sana in kai ta ba laifi ba ne, sallah ta yi sosai ma kuwa. Na'am.
Sani ma abin da ya rinjaya a fatawar Ahmad
Eh, cewa
mamu ya haɗa duka biyu.
Shine cewa ruwayar Huzaifa tana cikin Sahih Muslim sosai ma, amma abin da yafi shahara daga sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shi manzo Allah ya ce sami Allahu liman hamida, ma musu shi har ma yake cewa inna ma ji Imamu li yutamma bihi, an sanya muku imami koyi koyi da shi. Idza kabbara fakabbiru, in ya kabbara ku kabbara. Idza raka'a farka'u, in ya ruku ku yi ruku'i. Idza rafa'a farfa'u, in ya dago ku dago. Idza qala sami Allahu liman faqulu rabbana wa lakal hamdu. In manzo Allah ya ce sami Allah, in lima ya ce sami Allah liman hamida, ku sai ku ce rabbana wa lakal hamdu. Ka fice ni? Yawwa. Na'am.
Rabbana wa lakal hamdu, ka iya yin wani addu'a kafin nan
A bayan dagowa daga ruku
in kai rabbana wa lakal hamdu din ba
ai akwai addu'a ta yi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi.
za ka iya
Wannan azkar din ba ai dama akwai gurbin sa ne, ba za ka iya ba ne, dama gurbin sa ne. Sami Allahu liman rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, dama gurbin sa ne. Ka fahimce ni? Shi ma irin abin da farada za akwai ruwayar Abi Dawud. Asali wannan zikirin na hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa kana kama yuhibbuna wa yardahu, wani sahabi ne fara irin exactly abin da farada zu a ruwayar Abi Dawud. Wata annabi na sallah da ya ce sami Allahu liman hamida, sahabbai suka ce rabbana wa laka, sai wani sahabi ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Iya nan amma ruwa Abi Dawud ta tsaya. Shi ne jan ce rabbana hamdan rabbana wa lakal hamdu, Allah godiya tana gare ka, sai ce kai ham godiyan nan kasiran me yawa ce, tayyiban kyawawa, mubarakan masu tarin alkhairi a cikin su. Manzala ana gama sallah sai ce wa ya faɗi kalmar ɗazu, ina yake? Sabe ce ganiya manzo Allah. Annabi ce na ga mala'iku 30 da ɗoriya sun zo sun kasa rubuta ta, yawan ladan ya sa sun kasa rubutawa. Ana aka sami cikin wannan zikirin. Eh. To sai kuma na uku ko at-ta'minu ba'da al-fatiha lil-fazzi wal ma'mumi, faɗin amin bayan Fatiha ga mai sallah shi kadai da kuma mamu. A malikiyance abin da ya fi shahara a fiqhin malikiya, duk da akwai sauran malaman malikiya da sun saba cewa limami baya cewa amin. An gane? Eh, limami. Amma kuma Imam Malik asalinsa shi a cikin Muwatta ya kawo hadisan da manzo Allah yake cewa iza qala al-imami ghayr maghdubi alaihim waladdallin faqulu amin. Ya kawo wani idan limami ya ce ghayr maghdubi alaihim waladdallin ku ce amin. Da ya kawo wannan ruwayar sai ya kawo ruwayar kuma idza qala al-imamu ghayr maghdubi alaihim waladdallin, idan limami ya ce ghayr maghdubi alaihim waladdallin faman wafaqa ta'aminuhu ta'aminul mala'ika, duk wanda amin ɗinsa ta dace da amin ɗin mala'iku an gafarta masa zunubansa da ke baya. Sai ya ƙara kawo ruwayar wa man wafaqa ta'aminu ta'aminul imami, wadda amin ɗinsa ta dace da ta limaminsa an gafarta masa zunubin baya. Tunda ya kawo ruwayar aya da ita ne ai. Kun gane sanan? Ibn Abdul Barr ya ce wa hadha qawlu malikun, abin da yafi shahara a maganar Imam Malik shine limami ya ce wala tsami shi ma. Akwai 'yan malikiya da ba sa ganin ba su da yaddan limami ya ce amin. An gane? Cewa da manzo Allah yayi wa man wafaqa ta'aminuhu ta'aminul imami, wada lima wada daidan wadda amininsa ta liman suka zama daidai, suka ce shi amin din limami shine wala dalin ɗin nan, shi suka ce shi shine amin din sa wai. To amma wannan magana ce mai rauni, dan akwai riwayar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa. Man sallallahu alaihi wasallam idan ya gama ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Annabi sai ya ce amin. Hadisin Abi Huraira. Idan Annabi ya ce amin, Abu da yake cewa da bakin mu, da bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam Tare ke tashi har ma masallaci kamar zai girgiza. Annabi na yin amin. Yayi amin da bakinmu da bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya. An gane? Har manzo Allah ya ce idan bakinka ya dace da na mala'iku, an gafarta maka abin da ya gabata na zunubanka ƙanana, banda manya, manya sai an musu istighfari.
Malam, ko baka sallah zaka iya cewa amin, ko baka cikin sallah?
A ba za ka yi ba sai kana sallah. Ai addu'a ce ake yi, kuma addu'ar ta shafi wanda suke sallah ne. Kana cewa amin ne akan addu'ar da limami ya ɗauko tun daga ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi, ka gane? Da haka wannan addu'ar da yake a sallar sa yake ai. Da haka idan kana bin shi, addu'ar da yanzu yake kai ma ta shafe kai, sai ake cewa ka ce amin din. Amma idan kana waje, addu'ar kai baka cikin wanda kake ka shafa addu'ar, haka ba za ka ce amin ba, ka gane? Sai dai kai ma kai addu'ar ka insha Allah. To sai mu tashi at tasbihu fi ruku'i ko? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.